So alhamdulillahi, Maniru shina ya karya da su, shina da kuɗi, bai da tsoro, ba mai barazana. Saboda haka shi sai dai shi wani barazana. So alhamdulillah, wallahi mu mun tabbatar da yanzu shugabancin da an gaba su na Maniru, Maniru shina iya kuma mai iya na. So saboda haka sannan kuma yana da magoya baya waɗanda ka iya kamar irin mu. Tunda abin da nake so ku sani nan ga misali, duk wanda ka ganin kila ba a mai daidai ba, mu muna ganin wallahi mun san ai mishi daidai.
Tashar ANI Najeriya kuke kasancewa da ita da ke yada shirarwan ta a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu. A yau muna tare da Alhaji Sambo Sa'in Gagi, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network, wanda muka tattauna da shi kan 'yan takarkarin da jam'iyyar ADC ta tsayar.
Ni gaskiya ita Allah wadda zan gaya maka nan shine hukuncin da an kai game da matsalar 'yan takarar gwamna. So ni na ga gaskiya bakin gwargwado an yi wa da ya kamata, kuma wannan abin da an kai ya gwada ma al'umma, shi uban doman da kai ne misali ya gwada ma al'umma wallahi ya ji daɗi, kuma shi ya yadda da hukunci na Ubangiji. Saboda haka wanga tsari ne na Allah, ya riga ya tsaro sai Maniru. So Allah ya bada Maniru kuma Allah ya ci da Maniru. Saboda haka shinawa Maniru fata ta alkhairi, kuma shina tabbatawa Maniru cewa in Allah ya samu rayuwa da lahiya, duk abin da an ka nema shi sa hannun shi tare da shi za a yi 100%. So kaga alhamdulillahi, ni ban ga wata matsala nan gaskiya tsakanin wanga abun da an kai ba.
Honorable, kana ganin shi kan si Maniru zai iya karawa da jam'iyya mai mulki har a samu nasara?
Ai ina mai tabbata maka, duk inda ka san ɗan APC yake, babu abin da shaka ɗar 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 ya ji an tsaida mai da Maniru. Ai kana ganin inda an ka hito suna cewa abin da suka haɗi, wallahi da an tsaida Uban Doma ƙarhe 10 sun ci zaɓe, in an tsaida Lamido ƙarhe 11, in an tsaida Yusuf Suleiman ƙarhe 12 misali, babu inda ka ji sun ambaci Maniru, don shi abba sun a tsaisuwa. So alhamdulillahi, Maniru shina ya karya da su, shina da kuɗi, bai da tsoro, ba mai barazana. Saboda haka shi sai dai shi wani barazana. So alhamdulillah, wallahi mu mun tabbatar da yanzu shugabancin da an gaba su na Maniru, Maniru shina iya kuma mai iya na. So saboda haka sannan kuma yana da magoya baya waɗanda ka iya kamar irin mu. Tunda abin da nake so ku sani nan ga misali, duk wanda ka ganin kila ba a mai daidai ba, mu muna ganin wallahi mun san ai mishi daidai. Don bai haɗa kai ne duk abin da Aminu ka yi na game da tsaye da a tsaye da 'yan takara jihar Sokoto, wallahi Aminu duk abin da aka yayi na adalci kuma yayi. Don kaga kan ɗai cewa yana buƙatar mutane 'yan takarkarin nan su samu haɗin kansu su yi, ya ce to shi wallahi yana faɗa musu duk da kujera ta yi, in dai ana samu a tsaye da gwamna cikin sauƙi, cikin limana, wallahi ya ba da kujera ta a cikin 'yan takarar nan na gwamna, zai ba wani kujera ta wallahi. So ina iya tunawa nan kai tsaye ba a te ko ina ba, a Mekazan Faruku Malami ya ce to shi wallahi ya yi stepping down, kuma shi wallahi bai da ja ya aji. Wannan abin da Faruku ya yi, sai sanata ce wallahi shi ya riga ya bashi kujera ce, shi bai takara, saboda haka ya ban mishi. So kaga duk adalcin da aka yi, wanga ya gwada mana mu shugaban mu adali ne, kuma shi na kwatantawa, kuma mai kwatantawa ne. Saboda haka ban san wani shugaba wanda akwai jihar Sokoto wanda ka yi haka ba wallahi, ban san shi ba wallahi. Wanda shi na bisa kujera ya ce ya ban ma Allah ya ba wani ita, wallahi ban san wanda ka yi haka nan ba in ba Aminu ba. Kuma Aminu ya gwada shi na iya, kuma ya gwada adali na wallahi, ba irin sauran saura ba. Misali yanzu Malam Nuhu, na san da sanin cewa lokacin da Aminu to ya bada dama, misali yan majalisa na jiha, ya ce da Allah local government su je su zauna su yi abin da ya kamata, kwamitocin da Allah su zauna su yi aikin da ya kamata, su taye su ba su dama su tsaye da kansu, in ba su tsaye su ba sannan a zauna a yi. Kuma bakin gwargwado an ka faro daga local governments, yan majalisa, an ka kai ƙarshen su, an ka wuce, an ka yi successfully, an ka wuce, an ka dawo da local government, eh, me suna rep, su ma haka an kai an ka wuce. Duk wanda ka ganin misali kila ya hito takarar ba a mai ba, to wanga da an ka ba ai cancanta ta ya kamata a bashi. Don tun sadda Allah ya sa PDP ta kwaɗe gwamnati, wannan bawan Allah wallahi shina ɗau tallabe da jama'a PDP na jihar Sokoto, ban ma ko shi na Sokoto South and North, bakin gwargwado duk abin da aka bi ga shi wannan yaron wallahi shina ya gwargwado ne, kuma shina ya taho sun zazafa PDP da shi da ina ya tuna da shi da Faruku Jarman Gagi, waɗanga duk abin da aka game da PDP jihar Sokoto wallahi lokacin da mun kwaɗe zaɓe sun yi. Suna su bada mahasuka, suna su bada turame, suna su bada shaddodi, suna su bada kuɗi. Duk sadda ka misali example ina faɗa maka, Jarman Gagi, duk sadda ka to bakin Jarman Gagi sai ka aza wallahi wani buki ne ake bakin ƙofar gida ne.
Ba kuma ba ne, mutunci ne da Allah ya sa mutane suna ganin girma ne, suna mutunta shi, kuma shi ma shina mutunta su. Don duk wanda to bakin ƙofar gidan Jarma zai buɗa ma, zai shihida mai huska ka, ya saurare ka, shi limami ka tashi ta ya shirake ka, ya baka har shi sa wani abu shi baka. To ina wani irin mutunci ya haka? To saboda haka babu walakanci gare su. Saboda haka wallahi ni ban ga abin da an kawa wani wanda ka ganin ba a mai daidai ba, wallahi shi ya ga ba a mai daidai ba, don bai haɗa kan mu da waɗanda sun ka shiga cikin ɗaki. Just one person ya shiga cikin ɗaki ya yanka hukunci duk jihar Sokoto, shi ɗai, shi ɗai ya raba mukamman jihar Sokoto.
Amma ai wannan ai zargi ɗaya ne aka yi na cewa mutum guda ne ya shiga. Wasu ma na ganin cewa ba ta yi a ce mutum guda zai iya yankan hukunci har ƙwara 23.
Lallai mu mun tabbatar da ana iya yanka wannan hukunci local government 23, mutum guda shi na yanke shi, don babu wanda aka ganin wanda agiwa jihar Sokoto iri ne. So saboda haka shi adalilin da sa ya shiga cikin ɗaki ya zauna ya rubuce, wanda ya son shi ba su shi ba su, wanda bai son ba shi wallahi bai baye shi. So ni na san da sanin cewa akwai mutane da dama wanda sun ka aje za su yi takara, su lokaci ɗaya suka jira a ce an ba da dama a ce a sai fom, su ta sai fom. Suna zaune ɗaya suka gani online gashi nan an ba wani fom ɗin da su annan suna jira su yi, an riga an kire shi an ba shi fom. So kaga babu adalci wurin nan, ba a yi adalci ba. Abin da ya kamata a matsayinka na kana ganin ka kai dattijo, dattijo kake, to duk abin da za ka ya kamata ka tsaya ka kimanta ka aikata abin da a daidai, ba ka yi abin da ba daidai ba, kana da shekara kusan 80 da wani abu. So saboda haka wallahi Nura ina tabbata ma, ni na sani wallahi ban san iyakar ɗan APC da ba. Akwai wanda ya aje commissionership don ɗaya a bashi rep. Ka sani, na sani, wani ya sani. Amma at last
Wane ne ya aje kwamishinanci don a ba shi rep?
Nura Shehu Dalhatu Tangaza shi na kwamishina ya aje tunanin za a bashi, an ka sa ya aje kuma an ka tuba a bashi ba. So saboda haka kaga misali shi ba a mai adalci ba.
Ganin shi kan shi Nura kila ba mamaki akwai wani rashin cancanta da aka fuskanta a gare shi.
Wallahi duk cancantar da Nura kai na a bashi mukami aka bashi wannan takarar, wallahi ya cancanta, ya cancanta. Don mi? Don ya yi takarar ciyaman na local government kuma ya ci zaɓe, ya yi local government ɗin ya zauna kuma an to an bashi kwamishina. In bai cancanta ba ba a bashi. In shi na da wani abu ba a bashi. To saboda haka kaga ya cancanta. Sannan tunda an ka bashi dama shi ta shi aje kwamishina shi to don a bashi wanga, kaga an miyan an ka mai an kwaɗaita mai za a bashi. To at last wa an ka to ba a bashi ba, bai ma san inda yake ba yanzu. Shin ai mai adalci? Ba ya mishi ba. Saboda haka abin da ya kamata, duk wanda an ka ce ma shugaba na, to ka tsaya ka mutunta jama'a, ka darajanta jama'a. Don mi? Don mutane ana tare da kai kuma suna biye da kai. So abin da ya kamata kenan. Amma ba ka shige cikin ɗaki ba ka zauna iyaka kawai ka yi list ɗinka ka yi wa haka so ka ba da abin ka. Don mi? Don ka sa kuɗi ka te ka so fom ɗin ka kawo cikin ɗaki ka aji. Saboda haka ni ka ji da sa na faɗa ma ga kuma wala magana ta gaskiya na faɗa maka. Amma dai mu muna son duk abin da za a yi, a yi adalci, a yi wa da mai girma distinguished Senator Aminu Waziri ya yi mutum shi haka na yan gaskiya na. Bai iyawa, bai iyawa, bai iya ban ma Allah. Aminu kaga ya ban ma Allah. Ya tabbatar da wallahi abin nan ko da shi ko ba da shi ba, duk abin da ya kasance shi na yi. So saboda haka alhamdulillah.
Akwai wanda ke cewa an cimma ƙungiyar nan ta, wasu ma suna cewa an gama da matsalar ta riga ta yi sanya. Ya abin yake?
Ina iya tunawa last 2 weeks muna nan irin haɗuwar da muka yi on Friday, duk Friday ta Allah, duk sati na Allah muna haɗuwa nan ga na ƙungiyar ta Jarman Gagi, mata da maza mu zauna a zo a yi zumunci, a ci abinci, a yi abin da aka yi a ƙare maraice shi na tashi, kowa ya tashi, kuma Jarma shi ɗauki kuɗi shi ba kowa na kabu kabu. Kuma ina mai tabbata maka tsakanin walin Sokoto da Jarman Gagi wallahi ba su da matsala, kamar wa da ƙane suke ko kuma wa da ƙane na. So wali ya ɗauki Jarma matsayin ƙane ne kamar wanda suke uwa guda uba guda. So haka ya ɗauki Jarma. So ya tabbata ma Jarma za su taho su haɗa hannu da ƙarhi domin su yi tahiya guda don su ci da jihar Sokoto gaba. Ba wai don su yi abin da ba daidai ba, a'a, su abin da suka so su taimaki al'umma, su taimaki matasa a jihar Sokoto. Shi adalin da sa sun ka roki Allah shi ba su wanga mukamin, kuma Allah ya ji addu'arsu ya karɓa kuma ya ba su wanga mukamin da suka buƙata da yadda Allah. Kuma ina mai tabbata maka in Allah ya so ya yarda, wali Sokoto shi a gwamnan mu na gobe da yadda Allah.
Alhaji Sambo Sa'in Gagi kenan da muka tattauna da shi daga tashar ANI Najeriya da ke yaɗa shirin ta a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu. Mun gode da kallon tashar ANI Najeriya.